Amma yaya Nusa, kan ka manta har yanzu Maryam bata samu lafiya ba, shi ko Zubairu sabgoginsa yake, ba abin da ya dame shi.
Ha, to in aka ba a hankali ita ma za ta samu sauƙin ai.
Yaya, kai haƙuri, amma wallahi sai na je an kwato ma 'yata haƙƙinta.
Iye, wala. Rashin kunyan ma ta wuce kaina ta koma kan yayana. Wuyan ki ya isa yanka. Mun gode. Ya yi kyau.
Kana ji na?
Na'am yaya.
In har na isa da kai, in na isa da kai, yau saki matan nan.
Alhamdulillah. Dama yaya Yunusa kai kake hana ni rawar gaban hantsi a cikin gidan nan, kai ka hana ni sakinta. Amma an zo gaba. Huwaila. Huwaila. Na sake ki saki ɗaya, ki tafi gidan ubanki.
Lalle kun tabbatar mun ko azzalumai ne, a duke da hana ni kuka.
Wani rayuwa ne, ke ki tafi, na sake ki. A ke tsaya, ke tsaya. Ina za ki je? Ina za ki je? Ina ki ɗiban min 'ya'ya? Cewa ne ki tafi gidanku. Kwanto min 'yata, ai ba ita kika zo ba, ba ni. Maryam. Kuma ciki kan ballaki. Ki koma ciki kan ballaki.
Kwanto ta.
Kwanto min 'yata. Nan ne gidan ubanta ko? Ita ma nan ne gidan ubanta, ke ko za ki tafi gidan ubanki, ki bar yara gidan ubansu mana. Kwanto min 'yata, ita ma. Kwanto ta, kwanto ta.
Ai ba da ita aka zo gidan ba.
Gaje. Mu je shiga gidan ubanki.
Shiga ciki.
Ki tafi gidan ubanki. Din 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 din.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand.